أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wasu ‘yan uwa ɗalibai ‘yan Najeriya da suke yin karatu a wata jami'a a ƙasar Maroko, ba sai na ambaci sunan jami'ar ba, sun yi min tambaya akan azumin Tasu'a da kuma azumin Ashura, musamman azumin Ashura. Sun ce sun ji karatuttuka na kuma sun gamsu da su saboda sun bibiye su, sun kuma tabbatar da abin da na faɗa musu har ma da ƙari. Amma wayannan ɗalibai da yake mafi yawansu ɗaliban hadisi ne, sun ce ba za su iya watsi da hadisin azumin Ashura ba, saboda hadisi ne da yake da ƙarfi da kuma inganci, domin Imamul Bukhari ya rawaici wannan hadisi da isnadi ingantacce, wato hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Wannan ɗalibai suka ƙara da cewa mun ɗaga wannan magana har izuwa ga ustazunmu na wannan jami'a tamu kan wannan hadisi. Ya tabbatar mana da cewa babu abin da zai iya ɗaga wannan hadisi saboda ya tsallake dukkanin ƙa'idoji. Uwa uba, Bukhari ne fa da kansa ya rawaici wannan hadisi, in ji wannan ustazu. Wannan ɗalibai sun dawo gare ni ko akwai wata mafita da ni nake jin ina da ita akan wannan hadisi, tare da Imamu Bukhari da kansa ya rawaice shi da sanadi ingantacce daga babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi dan Abbas, malamin wannan al'umma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na himmatu gurin basu wannan amsa, sai kuma na ga al'ummar musulmi ma suna buƙatar ta. Dalilin da yasa na saka ya sunan jami'ar da kuma masu tambayar kenan, saboda karatun ya zama na al'umma baki ɗaya. Ya Allah, ka yi riko da hannunmu saboda himma sai da Fadima. Wannan hadisi shine mashahurin hadisin nan da da yawa daga cikin al'ummar Annabi sun san shi, ba sai na karanto larabcinsa ba, ne tarjama sama na san da yawa jama'a za su tuna. Hadisin da Bukhari ya rawaita, isnadin wannan hadisi yana tikewa ga sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kaninsa Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce, lokacin da muka isa garin Madina, ana nufin hijira daga Makka zuwa Madina, sai muka samu Yahudawa suna azumtar wannan rana ta Ashura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar su cewa, me isa kuke azumtar wannan rana? Sai Yahudawa suka bashi amsa da cewa, muna azumtar wannan rana ne saboda a makamanciyar wannan rana ne Allah subhanahu wata'ala ya halakar da Fir'auna ya kuma tseratar da Annabi Musa da mutanensa. Shi yasa muke azumtar wannan rana. Wannan hadisi, in ji Abdullahi dan Abbas, sai ya ce, take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai mu ne muka fi aula da Annabi Musa. Wannan al'amari ya faru ne a ranar Tasu'a, saboda haka a ranar Ashura Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki azumi tare da al'ummarsa, sannan kuma ya umarci al'ummarsa da idan shekara ta yi, ko kuma ya yi burin cewa idan shekara ta yi ko kuma ta ƙara kewayowa, to zai azumci Tasu'a da Ashura, wayannan azumuka guda biyu. A dai wannan ruwaya sai aka ce, amma kafin shekara ta kewayo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Wannan shine hadisin. Ya ƴan uwa na ɗalibai, ku buɗe kwakwalwarku ku kuma buɗe zuciyarku, za mu yi wannan hadisin fiɗa. Za mu fito da shubuhohi da observations mai su yawan gaske. Idan kun iya amsawa, kun iya ba da proof a kansu. Idan ba ku iya ba, to ku tura wurin shehin malaminku, wannan farfesan hadisin naku. Idan ya iya amsawa, to babu laifi. Idan bai iya amsawa ba kuma, to dabara kuma ta rage taku. Ku ɗauka ko kar ku ɗauka, wannan aikin Allah ne kuma, domin shi ne mai saita zakata. Ya jama'a, mun dai ji wannan hadisi yadda yake, za mu shiga aikin gadan-gada. أن الحديث في البخاري يذكر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن يعلم عن صيام عاشوراء حتى قدم المدينة. Wannan hadisi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san komai akan sha'anin azumin watan Ashura ba ko ranar Ashura ba har sai da ya isa garin Madina. Fata'allama fadlahu min al-yahud. Shigowarsa Madina ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami ilimin wannan rana ko azumin wannan rana daga Yahudawa. Thumma samuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa amara bi siyamihi. Bayan ya samu wannan ilimi daga Yahudawa akan wannan azumi na wannan rana, sai ya azumci watan Ashura, ranar Ashura, sannan kuma yayi buri ko kuma ya umarci al'ummarsa da su yi wannan azumi. Wa qala law ashat liqabil sanatin la asumu min tasi'in. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da ya rayu a shekara mai zuwa, ma'ana yayi burin ya rayu cewa shekara mai zuwa zai azumci ita ma Tasu'ar. Walakinahu ma taqabala an yaf'ala zalik. Sai dai kuma kash, Annabi yayi wafati gabanin ya aikata haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Fahal mata nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sanatil ula min al-hijri aw hijrati aw fi sanati saniyati bina'an ala hadha al-hadith al-Bukhari? To ga tambaya yan uwa, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ne a shekarar farko bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ko kuma a shekara ta biyu ne ya yi wafati, idan mun gina akan wannan hadisi na Bukhari? Bari in yi bayani a nan. Wannan ruwaya ta nuna wannan al'amari ya faru ne farkon shigowar manzon Allah garin Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumtar wannan rana, kamar yadda Anas ya faɗa a hadisin Bukhari. Anas ya ce, muna shigowa garin sai muka gansu suna azumi, ma'ana Yahudawa suna azumi. Wannan yana nuna a wannan shekarar ne wannan al'amarin ya faru. To amma idan ka je ƙarshen hadisin, ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, na yi buri shekara mai zuwa dan Allah ya kai mu zan azumci ita ma ranar Tasu'ar, ma'ana 9 ga wata. Sai Anas ya ce, amma wannan buƙata ba ta samu ba saboda ya koma ga Allah gabanin shekara. Mahallin shahid shine, idan dai wannan hadisi ya tabbata kuma ya zama gaskiya, kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ɗaya ko shekara 2 kawai a garin Madina. Shi kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 10 a garin Madina. Shekara 13 a garin Makka yana da awar annabtarsa. Shine ake cewa yayi shekara 23 yana kira zuwa ga wannan addini. Wannan magana ce da kowa ya yarda da ita. Amma wannan hadisi idan mun kalle shi mun ce za mu yarda da shi, to ya nuna Annabi shekara ɗaya da rabi yayi a garin Madina gaba ɗaya. Ko ma a ce shekara ɗaya, a wani wurin ma za a iya cewa ƙasa da shekara ɗaya, saboda ya shigo garin Madina ya samu Yahudawa suna azumi, ya tambaye su wannan azumin na me? Sai suka ce azumi ne da muke yi duk shekara tunowa da ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya kuma tsetar da Annabi Musa da al'ummarsa. Annabi ya ce mu ne muka fi cancanta da Musa. Take manzon Allah washe gari ya ɗauki azumin Ashura, kuma ya yi burin cewa lallai idan shekara ta yi zai azumci shi ma Tasu'an, ma'ana 9 ga wata. Kuma ya yi umarni ga al'ummarsa da su azumci Ashurar tare da shi baki ɗaya. Sai dai kuma shekara mai zuwa bai kai ba, sai ya koma ga Allah. Kun ga kenan wannan hadisi na Bukhari ya nuna mana gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ɗaya kacal a garin Madina. ‘Yan uwana ɗalibai, kun gamsu da wannan? Ku tura farfesan malamin nan ya ba ku amsa kan wannan. Ya ‘yan uwana ɗalibai, ga wata tambaya ta biyu. Kaifa yamkinu an yuqalu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lam ya'lam bi fadli Ashura illa min Yahudin? Yaya zai yiwu a ce akan haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ce ba shi da ilimi, bai da masaniya akan falalar azumtar wannan azumi na Ashura sai a gurin Yahudawa? Fa hal huwa ya'khudhu ad-din min Allah aw min al-yahud? Shin dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga Allah yake riƙa addininsa ba? Ba Allah ne ke umartarsa da yayi ko kar yayi ba? Ko Yahudawa ne suke umartarsa? Ko daga Yahuda yake karɓar nashi addinin? Hashahu summa hashahu summa hashahu. Amma dai tambaya ce, ku ba da wannan amsar yan uwa. In ta yi tsauri kuma a kai ta ga farfesa. Tambaya ta uku. Anna qudumun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lil Madinati kana fi Rabi'il awwali. Ya ‘yan uwana ɗalibai, ku sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya iso garin Madina ne a watan Rabi'ul Awwal, wanda kowannen mu ya san da wannan. Fa kaifa wajadal yahudu yasumuna fi Muharram? To ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina ya sami Yahudawa suna azumtar watan Muharram? Shi dai ya shigo a watan Rabi'ul Awwal, kuma an ce yana shigowa ya samu suna azumin, kuma ba sa yin azumin sai a watan Muharram. To yaya wanda ya shigo a watan Rabi'ul Awwal zai sami Yahudawa suna yin azumi a watan Muharram? Wannan tambaya ta uku ce, ‘yan uwa ku ba da amsa, in ta iya miƙa magabata. Ga tambaya ta huɗu, kama fil Bukhari khazalika anna kufaru Makkata kanu yasumuna Ashura'a wa qad kana ma'rufan lahum walirrasuli wa ashabihi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Bukharin da ya ƙara rawaita wani hadisi cewa kafiran Makka sun kasance suna azumtar wannan rana ta Ashura, kuma wannan abin sani ne gare su. Abin nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa duk sun san da cewa mutanen Makka, kafiran Makka suna azumtar wannan rana ta Ashura. Fa kaifa yuqalu annahu lam yakun ya'ruf Ashura'a illa fil Madinati wa ala yadil yahud? To amma me isa wancan hadisi na Anas ya nuna cewa manzon Allah bai san ma me ake nufi da Ashura ba har sai da Yahudawa suka yi masa bayani, ma'ana har sai da ya iso garin Madina sannan ya tambayi Yahudawa kuma suka yi masa bayani, bayan a garin su Makka kafiran Makka suna azumtar wannan rana ta Ashura, kamar dai yadda Bukharin da kansa ya ƙara kawowa. Ya kamata a sani manzon Allah dan Makka ne, Ɗan ƙwaryar Makka ne, hasali ma gidansu shine zuciyar Makka. Babu wani abu da zai faru a garin Makka ba tare da masaniyarsa ba, domin ɗan birni ne. A ce bai san da kafiran Makka suna azumtar Ashura ba, kuma tare da tarin sahabbansa su ma duk ba sani ba, sai da ya iso garin Madina sannan ya tambaya, kuma Yahudawa ne suka bashi bayani, kuma ya ɗauka ya yi amfani da shi a matsayin addini. Ina maganar latajidanna ashaddu adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina asharaku. Ba za ka taɓa samun waɗanda suka fi kowa tsana da ƙiyayya gare ka ba ya Rasulallah fiye da Yahudawa sai kuma mushrikai. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da Nasara ba su taɓa yadda da kai ba ya annabin Allah har sai ka bi hanyar su. Wannan hadisin ana so a ce manzon Allah na riƙar addini daga Yahudawa? Wannan ma wani ƙulli ne, ku warware mana shi. To ga shubha ta biyar ya ƴan uwa na ɗalibai. Wa fi riwayatin lati inda al-Buhari wa ghayrihi anna mimman ruwiya al-ahadith Ashura huwa Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. A cikin ruwayoyi da Bukhari ya kawo da wani Bukhari, ina nufin ragowar malaman hadisi da suka rawaito wannan hadisi na Ashura, kowannensu yana tikewa ne ga rawin da ya rawaici wannan hadisin gare shi, shine Ibn Abbas, wato Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi da Abbasun baki ɗaya. Annahu yaqulu annahu ra'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yasumuhu wa annahu ta'allama fadlahu min al-yahud indama qudima al-madinati. Ibn Abbas yana cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtar wannan rana bayan ya sami iliminsa, ma'ana ilimin falalar wannan azumi na wannan rana daga Yahudawa a lokacin da ya iso garin Madina. Wa kaifa li Ibn Abbasin an yaqulu ra'aita an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasum Ashura wa yatahaddathu aidan wa huwa lam yatajawaz umruhu sinin. To ta yaya Abdullahi dan Abbas zai ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya azumci wannan wata, kuma har ya zantar da hadisi ya bayar da labarin kaifiya yadda abin ya da yadda manzon Allah ya shigo garin Madina, amma a lokacin shekarunsa da haihuwa bai wuce shekara 2 ba? Ta yaya ɗan shekara 2 zai ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kaza, har ya riƙe wayannan ababe gaba ɗaya kuma ya bayar da labarin su a daidai lokacin da yana bayan mahaifiyarsa a goye? Li'annahu wulida qabla al-hijrati bi sanatayn. Domin shi Abdullahi ɗan Abbas an haife shi ne gabanin hijira da shekara 2 kawai, kenan sanda aka yi hijira yana goye a bayan mahaifiyarsa. Idan faqad kana lahu sanatayn, fa kaifa yaqulu ra'aytu wa yatahaddathu an bad'i dukhul Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa fi hadhihi al-umr? To ta yaya Abdullahi dan Abbas zai ce naga Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma har ya sami ikon bayar da labarin abin da ya faru na abin da ya faru shigar manzon Allah garin Madina iya dan shekara 2? Fa hal yaqilu zalika? Anya ku hankali zai karɓi wannan? Allah ya sa jama'a suna bibiya ta kuma suna gane me nake faɗa. Shubha ta shida: wa qawluhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad sama akthara min Ashura min qabl an yufrida Ramadanu. An ce dai Ibn Abbas ɗin ya ci gaba da cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci ashurori da yawa, ina nufin jam'in Ashura da yawa, min qabla an yufrida Ramadanu, gabanin Allah ya fardanta mana azumin watan Ramadanu. Ko a nan gurin fa akwai tufka, domin cewa aka yi gabanin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da hukuncin farallanci na azumin watan Ramadanu, gabanin wannan hukunci ya sauka na azumin watan Ramadanu jama'a, wannan ruwaya tana cewa Annabi ya azumci Ashura da yawa. An yi amfani da kalmar akthar, ba a ɗora wannan kalmar ta aktharu akan abin da yake ƙasa da 10, domin ƙidayar adadi bayyananniyar aba ce a cikin Larabci. Ko abu ya wuce 10 za a iya kiran shi ne da kathir a mafi ƙanƙantin adadi kenan. Amma aka ce aktharu in ana maganar adadi, wasu ma suna ganin yakan fara ne daga 100 ko 50. Kan mu tafi da nisa, mu ɗauka ma mafi ƙanƙantar adadi ka ce 10, tunda an yi amfani da kalmar aktharu, su malaman Larabci sun san na yi uzuri akan wannan. Da na tsayar da adadin aktharu a 10, sun san me na yi. To an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci azumin wata ko azumin ranar Ashura da yawa, mu ɗauki ƙaramin adadi da kalmar da aka yi amfani da ta aktharu, mu ce ma kawai ƙasa da 10 ko sama da 10, gabanin Allah ya saukar da kutuba alaikumus siyamu, an fardanta muku azumin watan Ramadanu. To inda maganar take a nan shine li'anna Ramadana qad furida fi sanati saniyati min al-hijrati.
Shi kuma watan azumin Ramadanu an farlanta shi ne shekara ta biyu bayan hijira kacal. Fa kaifa yamkinu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam siyam akthara min Ashura'a? Ta yaya za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci ranar Ashura da yawa sama da 10 gabanin a saukar da wannan falali na watan Ramadan, na azumin watan Ramadanu? Shi fa watan Ramadanu an saukar da falalinsa ne shekara 2 kacal bayan hijira. Yan uwa na ɗalibai, ina fata yanzu kanku ya fara kawuta. To ga shubha ta bakwai. Annahu zakara fil ahadisi anna al-yahuda kanat ta'zimuhu wa tasumuhu wa huwa yawmul eid indahum. Kamar yadda ya zo a cikin hadisai cewa Yahudawa sun kasance suna girmama wannan rana kuma suna azumtata. Wannan rana ta kasance ranar idi ce a gurinsu. Wa qad samahu al-yahudu kama zukira shukran lillahi lin najati Musa wa man ma'ahu min al-fir'aunu. Yahudawa suna azamtar wannan rana ta Ashura ko kuma Tasu'a a matsayin godiyarsu ga Allah da ya tseratar da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi daga Fir'aunu. Wa hadha ghayru ma'rufin 'anil yahudu wa hadha ghayru ma'rufin 'anil yahudi. Wannan ba abin sani ba ne, ba a san shi ba a cikin addinin Yahudanci. Fahum la yasumuna Ashura'a, su Yahuda ba sa azumtar ranar Ashura. Walau kana zalika sahihun lawajada zikrahu fi tarihihim. Da wannan ya inganta a cikin addininsu, da an samu bayanan azuminsu na Ashura a cikin tarihin Yahudawa. Bal yambagi lahum an yafrahu fihi wa ya'kuluna wa yashrabuna wa yatasaddaqu. Bar ma a wannan rana maimakon su yi azumi su ki cin abinci, a'a, murna suke yi, abinci suke ci, suna ci, suna sha, suna kyauta, suna sadaka. Ba azumi suke a wannan ranar ba, domin ba a yin azumi a cikin idi a kowane addini kuwa. Babban abin lura a cikin wannan al'amari shine a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruhinsa yana cikin zafi da baƙin ciki, haka ahlul baiti gaba ɗayansu, Sayyida Fadimatu Zahra, Imamu Aliyu, Imamu Hassan, Imamu Husaini, kai gaba ɗaya dukkanin ahlul baiti da masoyansu na duniya suna cikin jimami da juyayi na abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma an sa haka ya azumi, ka ci abinci a lokacin shan ruwa, ka ci abinci da kai da iyalinka, ku yi murna, ku yi farin ciki a wannan rana, ranar da aka tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'aunu. To ko su Yahudawan ba azumtar ranar suke ba, su murna suke saboda abin alheri ne ya same a ranar aka tseratar da al'ummarsu, aka fidda annabinsu kunya. Suna cin abinci, su ciyar, su shayar, su yi kyauta, su yi sadaka a wannan rana, su yi murna. Mu kuma namu annabin a daidai irin wannan rana yana cikin matuƙar damuwa da baƙin ciki da abin da ya samu iyalinsa. Mu kuma ga mu can muna murna, muna siyan abinci mai daɗi muna kaiwa ga iyalinmu, muna faranta musu daidai lokacin da hawaye ke kwaranya a idaniyarsa sallallahu alaihi wasallam. Makamanciyar irin wannan ranar gare mu mu musulmi ita ce ranar Ghadir Khumm, ranar da Allah ya cika mana wannan addini namu, ranar da Allah ya ƙulla alƙawarin da ba mai warware sai munafiki, ranar da Allah ya tabbatar da magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da Allah ya yarda mu amsa sunan musulunci, ya yarda a ce mana musulmi, ya yarje mana mu zama al'ummar musulmi, ranar da Allah ya cika mana wannan addini ita ce ranar murnar mu. Amma wayannan ranaku ranaku ne na bakin ciki a gare mu. Gwargwadon ƙaunarka da manzon Allah, gwargwadon yadda kake kishin sa, gwargwadon yadda zaka ji zafin wayannan ranaku. Duk sanda ka tuna abin da aka yi wa Annabi, to gwargwadon kimarka a gare shi, gwargwadon abin da zaka ji. Idan kun gan mu muna kuka, muna zubar da hawaye, muna kukan zuci, muna kukan fili, kar ku zarge mu, ƙaunar mu ce da Annabi ta yi zurfi. Ku kuma kuna ƙauna ce mai cike da munafurci, shi yasa ba kwa jin zafin da muke ji, ba kwa ɗanɗanar abin da muke ɗanɗanawa. Kan na nisa, bari in da kan amsa ta. Wayannan shubuhohi guda bakwai, ya ƴan uwa na ɗalibai, ku tabbatar kun warware su, shine zai tabbatar da ingancin wannan hadisi. Idan kuwa ba ku iya ba, ku taya manzon Allah baƙin ciki da abin da ya same shi, ku taya annabin ku baƙin ciki da abin da ya same shi. Mutanen da suke zuwa Karbala, akwai wasu nau'i na mutane da suke yin doguwar tafiya, wasu tun daga wannan Karbala suke yin tattaki har zuwa Basra, wasu kuma daga Basra har Kufa. Tafiya ce kowa da yadda zai iya.
Amma kowanne iya da itikadi, yana ƙudircewa a ransa, shi ma bari ya ɗanɗani irin abin da iyalan manzon Allah suka ɗanɗana, don ya ji zafin da suka ji, don ya ji ciwon da suka ji, don ya ji irin raɗaɗin da suka ji. Daga nan ne za ka gane cewa me aka yi wa 'ya'yan manzon Allah, me aka yi wa zuri'ar Annabi Muhammadu. Ya ɗan uwana, idan kana son ka gane, dan Allah ka gwada yin tafiyar kilomita 100 ka gani, ka gwada yin tafiyar kilomita 50 ka gani. To an ɗibi iyalan manzon Allah, yara ƙananu da mata da ƙananan yara, sarƙa a wuya, sarƙa a hannu, sarƙa a ƙafa, ana jan su a ƙafa, ana shauɗa musu bulala. Da yawa bayan su ya lalace, wani taban bai warke ba, ake yi duka akan wani taban har fata ta lalace saboda tsabar duka da ake kore 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi tafiyar fiye da kilomita 1000 a ƙafa jama'a. Yanzu ba za ku tausaya wa manzon Allah ba? Yanzu wannan bai isa a tausaya wa Annabi Muhammadu ba? Tafiya suke suna ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, suna kiran Allah, suna kiran manzon Allah, suna tumami, suna kuka, ana shauɗa musu bulala, sai da aka yi tafiyar sama da kilomita 1000 da su. Ka gwada wannan dan ka san ya suka ji, ya manzon Allah yake ji, ya ya ji a zuciyarsa, ya Sayyida Zahra ta ji a wannan lokacin, ya Imam Ali ya ji a wannan lokacin, ya Imam Hassan ya a wannan lokacin, ya Imam Husaini ya a wannan lokacin. Zainabul Kubra ce take ta kaiwa da komowa. La ilaha illallah. Ya jama'a, ina ma a wannan rana zaka hana kanka ci, ka hana kanka sha na wasu ‘'yan awanni, ko da iya abincin rana ne, ko da iya abincin safe ne, don ka taya manzon Allah alhinin wannan rana, lokacin da aka hana iyalansa abinci, aka hana su ruwa, ga kishi, ga yunwa, ga wahala. Wallahi zai yi farin ciki, wallahi zai yi murna, kuma zai maka rana domin ka damu da damuwarsa. Ko kai ɗan iska ma a gari wanda yake ƙaunaka, yake damuwa da damuwarka, kake burin ka faranta masa, ina ga shugaban karimai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ina ga Imamu Aliyu takobin Allah zararre, ina ga Sayyida Fadima Az-Zahra Al-Batulu, shugabar matan halittar Allah. Wai ba dutse ba ne Annabi Ibrahim yake taka shi a matsayin tsani don gina ɗakin Allah na Ka'aba? Wannan dutsen ake cewa da shi Maƙamu Ibrahim, muke zuwa muke sallah raka'a biyu don neman albarka takun kafar da aikin da aka yi a gurin. Wai ba kaiwa da komowa na Hajara ba ne a tsakanin Safa da Marwa, ina nufin dutsen Safa da Marwa, ya zama mana sa'ayi ba, wanda sai mun yi sha ibadar haji ko umara? Wai ba duwatsu ba ne Annabi Ibrahim ya ɗiba yana jifan shedan da shi ya zama mana ibada mu? Wai ba ragon da aka fanshi Annabi Isma'ila ba ne ya zama mana ibadar layya da hadaya a cikin ibadar aikin haji? Wai ba dutsen da Adamu da Hawwa'u ne suka haɗu suka gamu da juna ba ake ce da shi dutsen Arfa, ya zama mana tsayuwa a gurin ya zama wajibi a cikin aikin hajin mu? Ya jama'a, ku gane da aiki da motsin annabawa fa aka gina ibadun namu. Wani zai ce annabawa ne ai, ni kuma zan ce maka duk tarin wayannan annabawan tun daga farkon su har ƙarshen su, idan ka cire Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wane ne tun a duniya zai ba da kyautar aljanna? Duka tarin annabawan nan babu, ba wanda ke da ikon ba da aljanna. Annabi shine mai ceton halitta baki ɗayanta. Yarsa As-Sayyida Fadimatu Zahra'u ita ce shugaban matan aljanna baki ɗayansu, ciki kuwa har da Maryamu da Saratu da kowaccensu ma. ‘Ya'yanta Alhassan wal Husaini su ne shugabannin samarin aljanna, babu wanda zai shiga aljanna sai da yardarsu, sai in sun bashi, domin tsoho baya shiga aljanna sai an mai da shi saurayi ɗan shekara 33, saboda haka su ne shugabannin dukkanin ɗan aljanna. Babansu Imamu Aliyu shine mai rabe wuta da aljanna. Ba mai son ka Ali sai mumini, ba mai ƙin ka sai munafiki. In ka ji kana shauƙin Ali, kana son shi, to kai mumini ne. In ka ji ha kurin baka son shi, baka jin daɗin an ambace shi, to ka gaya wa kanka gaskiya, kai munafiki ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Na bakku da wannan, ban ce komai a kansa ba, ina nufin azumin Ashura. Faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur. Wanda duk ya ga dama ya imani ya yadda, wanda ya ga dama kuma ya kauce. Allah ka buɗe zukatan al'ummar manzon Allah su fahimta kuma su gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News, hasken gaskiya. Dr. Abba Albashir.